Kura matsa giwa matsa. Kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima. Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Sailuba, kamar yadda kika sani, al'adar wannan masarauta, idan Allah ya wa mai martaba sarki rasuwa, iyalansa da matansa za su tashi su bar wannan gida, iyalan kuma wani sarki da Allah ya bawa za su dawo wannan gida domin su ci gaba da rayuwa da shi a cikin wannan gida. Duk da cewar ni ne nake riƙe da wannan masarauta yanzu, dole al'ada ta sa sai sun fita duk da haka sun bar wannan gida. To amma kuma kin gani, duk da ina riƙonta ba zan iya dawowa na ci zan zauna a cikin wannan gida ba. Sai dai na ci gaba da gudanar da wasu ayyuka na masarauta a fada.
Wannan haka yake.
Na nemi mu zauna da ke ne domin na shaida miki cewar da ke da Yarima ina so ku zauna a cikin wannan gida.
Muna godiya waziri.
Domin kula da ke da kuma Yarima, domin ku samu cikakkiyar kulawa, don kin san yanzu rayuwar Yarima da taki, musamman ta Yarima, tana cikin haɗari, tana cikin babban ƙalubale, shine yanzu da yake gabanmu a cikin wannan masarauta.
Wannan haka yake waziri.
Sannan kuma ina jan hankalinki da cewar lalle lalle ki ba shi cikakkiyar kulawa, duk kulawar da ta kamata ki dinga kula da shi da waɗanda suke shigo miki.
Muna godiya waziri.
Sailuba, kin san irin ƙwarmai da azaba da wahala da ɗanɗana kuɗa da aka ci wajen samun bayyanar Yarima.
Haka ne.
Kuma kin san irin yadda ake nuna masa tsana da kuma rayuwarsa yadda take cikin barazana da firgici a cikin wannan masarauta. Kin san komai. Saboda haka yanzu muna ɗan jiran lokaci kaɗan. Yanzu yana shekara 17 da 'yan watanni, ko ba haka ba ne?
Wannan haka yake.
Yawwa, to muna jira ya ƙarasa ya kai shekara 18 mai masa aure. Bayan aure kuma akwai wani babban al'amari da zai zo nan gaba insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi waziri.
Saboda haka ina ƙara jan hankalinki da kuma jan kunnenki a lokaci ɗaya. Ki kula, ki kula da Yarima.
Insha Allah.
Ki kula da Yarima.
Abin da isa na kira ki Saratu, kin ga bawan Allah nan, ina nufin mijinki, tun da suka sa ƙafa suka shilla, kin ga babu wanda ya san ɗuriyarsu, babu wanda ya ƙara sanin ina suke. Kuma kin ga ga tarin dukiya ya bar miki. Dukiya a hannunki Saratu, bai kamata a ce kin riƙe ta ba, saboda komai yana iya faruwa. A matsayina na uwa, ni ya kamata a ce kin bawa dukiyar nan taki. Na alkinta miki, saboda har yanzu ba ke Saratu fa yarinya ce fa, baki san inda duniya take ciki ba.
Ni ko wallahi ya kumbo, lokuta da yawa in kina maganganun ki Allah kina bani mamaki, wai yarinya. Ni yari a dinga yarinya yarinya yarinya, Haba ya Kumbo, kana da 'ya'ya zarkaɗa zarkaɗa maza da mata. Yaro fa ƙaramin yaro fa masha ƙaramin yaro fa mai tafiya fa shine fa za a kira shi da yaro. Amma ni da girma na gote gote da ni a dinga kira na wai yarinya, kuma dama ai ni din na gane sai an zo gurin da za a zalunce ka sai a dinga nuna ai kai ne ai kai ne. Ni fa wallahi tallahi ya Kumbo, bari in gaya miki, har yanzu ni fa ban fa sake ba fa, ni ba wata yadda bayan bakin ku ɗaya an je an haɗa baki a dinga mun abubuwan da ba sa kamata. To na rantse da Allah ta Allah ba ta mutum ba, kuma mu kullun a cikin addu'a muke. Na rantse da girman Allah ba wani kuɗin da zan bayar in ba da silalla ni kenan jan. Haba ya Kumbo, ai to cewa aka yi in dai ka kai mun zali, in dai ka kai mun zali a barma ni ba zan wani dakata ba, ba silallar da za a baki. Eh, babu silallar da za a baki. Zalunci ne mana.
Zancen zalunci, ke fa jini na ce fa. Ke fa jini na ce, bai kamata a ce kin fito da wannan maganar ba.
A yanzu ne za ki furta cewa ni jinin ki ce tun da kin ji maganar silalla. Dole ki ce ni jinin ki ce. Tun yaushe kika watsa yi na? Tun yaushe?
Ai ni baran haba Saratu, haba Saratu, ke fatawa ce.
Ya Kumbo, ni fa na riga na san ki ciki da bai, duk wata hanya ta walawala yanzu kin santa. Ai tun da kika shiga hurumin wancan mutumin, taki ta ƙare.
Yo Saratu, wa nake da shi, wa nake da shi kamar ki a duk faɗin garin nan?
Tun da za a cuce mu nan, za a zalunce ni, zalunci ya tabbata.
Ba ni da wanda Wanda kike da shi kamata.
Zalunci ya tabbata, dole in zama taki, bari in gaya miki.
Dole in ce miki yarinya tunda ni fa ya kumbace.
A to ni wallahi ni ba yarinya bace da girma na, kuma bari in gaya miki wallahi ya Kumbo, ni dai akan wannan dukiya ni da ke haihata ya ta gara ma ki sani. Sisi ba za ki gani ba. Haka kawai
Saratu akan dukiya, akan dukiya Saratu kika rufe idan kike neman zagi na
Wallahi na rufe duk abin da zaki yi.
Akan dukiya la
Ai dama na ga take-taken ki. Na ga take-taken ki, duk matakin da zaki ɗauka ki ɗauka, sisi dai ba za ki gani ba. Ni dai na gaya miki, ehe, na gaya miki.
Ba ni na haife ki ba Saratu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To a yanzu shine daidai lokacin da boka Garuje ce in tashi in yi aikin nan. Tashi bacci ne a ido. Kai, wannan al'amari sai a hankali. Wannan garin maganin da ya ce in samu in barbaɗa shi a nan wajen kafin in fara aikin. Kuma ya ce sai na sa jan kyalle a kai a ƙuguna. A'a. To, maka na tunanin to akwai jan kyalle da ya bani. Allah ya sa ban da yadda jan kyallen nan. Yauwa. Alhamdulillah. Yawwa. To, yawwa. To, sannan yawwa, to shikenan. To ya ce wannan jan kyallen in sa shi a gabana. Wannan garin maganin kuma in baɗa shi daga samansa zuwa ƙasa. To yawwa. Yawwa. Haka ya ce. To, ya ce in tashi tsaye. Ina ganin in na tashi tsaye ya ce kuma sai na haɗa ƙafa. A'a, kai wannan al'amari. To kuma ya ce sai na zagi kaina. A'a, to yanzu ina mai martaba na zagi kaina. Wai, amma kuma dole ba sai na yi ba. In ban yi ba ya ce zan haukaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zan shiga guguwar ciro makena. To, sannan kuma ya ce a cikin aikin sai na ne ta yawaita kiran sunan yaron nan. Ya gulu! Yarima. Ya gulu! Yarima. Ya gulu! Yarima. Jauba.
In taho?
Jauba.
Gani nan zuwa, gani nan zuwa.
So nake boka Garuje. Ya gulu. Ya ƙara lalata ƙwaƙwalwar yaron nan Yarima. Ya je na fahimta komai. Kwata-kwata ba na so ya dinga ganewa, bare ya fahimta, bare ya sani, bare ya tuna. So nake a ruɗe ƙwaƙwalwarsa ga baki ɗaya a saka masa tsanar wannan masarauta. Ya gulu, boka Garuje ina so ka sa shi. Yarima Ya dinga ɗiban kayansa, ya dinga razana, yana fusga, yana so ya bar ƙasar nan. Ya gudu! Ya gudu! Wannan hayakin yana taso. Yarima! Ya gudu! Yarima!
Ban ganka ba.
To yanzu kuma ce sai na banka kaina asha. Inna lillahi wa inna ilaihi. To wai da bismillah zan fara ko da ashar ɗin zan fara. Ya gudu!
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai ka yawan tona miki.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubula sa'ir. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Mero.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima domin ya gaji buzun baban shi.
Da amince waɗanda suka isa da ke, da amince wanda bai isa da ke ba, da yardarki kin so baki so ba, aure sai mun yi da ke.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Yarima, Yarima.
Kasance da kace na ci da rugun tsini da tashin hankali, haɗi da cikumar da irin ta kaso naƙi, dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Gafaran ku dai.
A'a, mun ce Allah ya mana.
Sannu mai girma Yarima, abinci na kawo. To, kaga ko na safen ma bai ci ba. Lafiyar shi kuwa? Ko dai azumi yake? Na ce, ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
To daga ina kuke ku kuma? Na san ku ne? Mu fa sarakuna ne. Za ku dinga shiga al'amuran sarakuna ne? Ina ruwanku da mu?
Babban lamari. Ranka ya daɗe, na ce, me ya ce, me kawo abinci?
Maira kuma?
Ranka ya daɗe.
To mu mun ce ku kawo mana ne? Mun ce muku muna son abinci ne?
To ka taɓa ganin ranka ya daɗe an bar Yarima bai ci abinci ba?
To ni na san ku ne? To ni na ce miki suna na Yarima?
To fa.
Sarki ne ni, na birnin Dala kuma.
Wannan haka yake ranka ya daɗe, Allah ya ja da zamanin
To mu mun ce muku muna jin yunwa ne? Muna sarakuna ku kawo mana abinci mun sa ku ne?
Ranka ya daɗe.
Bari ki gani, kuma hawan sallah za mu tafi, a bugan tambari mu hau doki.
To fa, babbar magana.
Ma ga mutumin da duk faɗin girman birnin Dala za a buga mana tambari ya ce ba za mu hau doki ba. Muna sarakuna ka ce ba za mu hau doki ba, ma gani. Bari mu tafi dandali. Ah, ko da yake ma ba za mu dandali ba. Kai, shika za mu tafi, mu ci kayan marmari mu ƙoshi. To dai, bari mu kwanta mu ci gaba da zuba mulki a nan.
Hakan ma ya fi. Ta, bari in je wajen Gimbiya in faɗa mata halin da wannan Yarima yake ciki. Ranka ya daɗe, na barka lafiya. A ci gaba da jan mulki ranka ya daɗe.
Ni za a yi wa bita da kulla a garin nan? Eh, gaba ɗaya na tattaro na dawo garin birnin Dala. Sannan kuma a ce mun wai Yarima ya bayyana Wai shi za a ba sarauta? Mu kenan ɓagwara ba za mu yi sarauta ba?
Ga duk mai da wukar nemi guri ka zauna, ga ruwa mai sanyi ka sha. Ka zauna a nutsami wannan maganar. Wannan fa abin kowa fa isha fa ba wai iyakai bane. Duk wani jinin bagwarawa in gaya maka wannan abin ya shafe shi. Dole hankalin mu a tashe, kuma dole ba za mu san abin da za mu. Dole sarautar nan ba za ta bar hannun mu ba.
Wallahi ni sai in ga Yakumba kaman baki damu da wannan al'amarin ba.
Ya kake wannan magana ya kake faɗa?
Ai magana
Na damu mana. Ai damuwa iya damuwa na yi ta. Yanzu dai ka zauna mi magana. Ni ba na son kana wannan bulukun kana mutane suna jin ka. Ka san mutane da gutsuru tsoma yanzu sai ka ji an fara gutsuru da magana kuma ka ji har ta je inda ba a tunanin za a je. Yanzu dai zauna tukunna.
To Yakumbo bari in zauna. Bismillahir rahmanir rahim. To ina jinki.
Kana ji mai unguwa?
Ina jin ki Yakumbo.
Abin da isa na kirawo ka. Kaga wannan yarinyar Saratu.
Wai wa yake magana Saratu? Ana magana sarauta kina magana Saratu.
Magana fa ake ta dukiya fa. Magana ake ta dukiya fa wadda ciro ma iban mata. Muka yi da kai zan je in sami yarinyar nan lallaba ta. Mu samu duk abubuwan da yake hannunta. Wata dukiya da menene da menene ta tattaro ta bani. Ka san a haka muka rabu da kai.
To yanzu kin karɓo dukiya kenan, kin ga da ita za mu haɗa mu je mu nemi sarauta.
To ai ka yi kwantar da hankalinka in maka bayani. Yarinyar nan na je na same ta. Wallahi in gaya maka ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Yarinya dai a taƙaice ba za ta tankwar ba bare ta bada wannan dukiya.
To mu ko za mu tankwara ta wajen boka za mu je. Ta ba da wannan dukiya. Sannan kuma sarauta wallahi idan aka ce ba za a ba wa bagwara sarauta ba, an taro yaƙi a birnin Dala.
Sosai wannan faɗi ka ƙara, faɗi ka ƙara. To ni yanzu abin da nake so dama a shawara faɗuwa sai ta zo daidai da zama. Na zo in same ka ne akan mu je mu samu boka yarinyar nan ko da tsiya ko da arziki ta tattaro dukiyar nan bata sani ba ma ta danka mana a hannunmu.
To yanzu dai kin ga aiki biyu ne a gabanmu. Akwai maganar yaƙin sunkuru. Zan je birnin Dala, ai zan je garin Bagwarawa.
Ka nutsu ka yi magana a nutsa mana.
Zan je garin Bagwarawa, zan gayyato ƴan
mayaka,
mayaka su zo, za a yaƙi a garin nan.
Za a yi shi har a gaya mana ma aka mana wani raini.
Sarautar nan ba, wallahi ba za a zauna lafiya a birnin
Ba zaman lafiya, ina bayan ka 100% tunda sarauta dama usulinta ta mu ce aka yi mana munamuna, aka yi mana bin ƙarfi, aka yi mana abin da za aka yi kulumboto aka karɓi sarautar nan. Saboda haka yanzu idan jinin mu zai kare duk abin da za a yi fa sai mun da sarautar mu. Yanzu ka san abin da za a yi mai unguwa?
Ina jin ki.
Yanzu ka je kai ma ka zauna ka buɗe tunaninka, ni ma zan zauna in buɗe nawa tunanin, ya zama na mun kamo bakin zaren.
Muga ta inda
Yau ta ina za mu fara?
Ni ba zan yadda ba sai ne sarautar nan fa.
Ni ina bayan ka, ni ma sai ne fulanin nan fa. Haka kawai ki ji ni da mutum. Ana magana dukiya kana magana wa yake magana ita kanta sarautar ba don dukiyar ake yin ta ba. Magana dukiya kawai nake yi. Lallaba ka kamo bakin zare ka bada taka basirar, ni ma in bada tawo basirar. Idan muka kamo bakin zaren muka karɓo dukiya ta da hannuna, wannan kuma ragowar ni da kai ne. Ka je ka yi tunanin, ni ma ina nan ina nawa tunanin.
To na tura a kira min ita matsalar jakadiya, ka tura a kira ma ita, amma wannan sanyin jikin nata kafin ta zo sai ranka ya ɓaci. Har yanzu a ce, jakadiya! Jakadiya! A'a. Kai, kai!
Allah ya taimake ka, Allah ya taya maka, Allah ya mallaka maka birnin Dala. Ubangiji ya ji kan mai martaba, Allah ya ba wa saraki birnin Dala. Lillahi wahidil qahharu. Hawa mai girma saraki sarauta, Allah ya taimaki mai gidana. Allah ya ida maka nufi, kira kariras na riƙa sauri. Hannuna ne da abubuwa sun caɓe.
Ta jakadiya.
Duk da dai kin bani uzuri.
Allah ya baka lafiya da nisan kwana.
Kin ce hannun naki ne ya motsa.
Ranka ya daɗe, ruwa yake.
To.
Mugunya.
Eh?
Tsutsa.
Eh?
Allah ya taimaka.
Tsutsa?
Allah ya taya ka.
To kin ga ɗan lulluɓe shi muga. Ɗan lulluɓe shi. Yawwa.
Allah ya taimaki mai girma Turaki, hakan bai sa ka guje ni ba.
Amin, amin, jakadiya. A'a, ina zan guje ki, jakadiya.
Wata masifa bai wace ai.
Ya zan guje ki.
Haka za a yi.
Na rasa abokanan harƙalla, dole ke sai da ke yanzu za a yi. Ba zan guje ki ba.
Jama'a, ina ganin haula.
Ta haka zan rungumi kaddara.
Allah ka ji kan haula.
Wannan ɗoyin duk in sha shi. A jakadiya.
Akwai ɗoyi hannuna, akwai ɗoyi.
Ba komai, ba komai jakadiya, shi wannan al'amari ne na lalura kuma kaddara. Wa man qaddara Allahu haqqun qadari. Ba yinda zaki, wannan ita ce kaddararki.
Haka ne.
A rubuce take.
Haka ne Kuma in Allah ya yi birnin Dala ka zama sarki, hannuna zai dawo.
Insha Allahu, in kin kwantar da hankalinki, an samu masarautar birnin Dala na zama ni a sarki, zan mai da ke Fulani.
Mai girma Yau ranka ya daɗai, ni a kanka ka zama sarkin birnin Dala a ciran ƙafa da hannun.
Ai na sani.
Mai gidana mai martaba sarki.
Na san akwai amanan nan. Na san akwai amana.
Allah ya ida ma da nufi.
Madalla. Ah, jakadiya, jakadiya ta wajena. Ah, jakadiya.
Allah ya taimaki mai martaba, mai martaban gobe da jibi da gata.
Dawo da kanki. Yau. Amin. Amin. Ki dawo hayyacinki.
Me ake nufi da ni a na dawo?
Ah, jakadiya.
Na jin ka, Allah ya taimaki sarki.
Idan zaki tare ki dinga tara hannunki.
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar sai.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna. Ai kayayen toya miki.
Na shiga masifar mutuwar gogon baba da kayana a hannunta yau matubu na sara'il. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Mero,
Allah ya taimake ki, ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake, sai na nemo wa Yarima domin ya gaji buzun baban shi.
Da amince waɗanda suka isa da ke, da amince wanda bai isa da ke ba, da yardarki kin so baki so ba, aure sai mun yi da ke.
Jakadiya, magana nake amma kin mun shiru.
Astaghfirullah. Ya girma Turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Yariman Dala, Yariman Dala.
Yarima, Yarima.
Kasance da kace na ci da rugun tsini da tashin hankali, haɗi da cikumar da irin ta kaso naƙi, duka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin, sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali, Abba Ibrahim Lafazi ya tace shirin. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirya shirin na kuma gabatar nake cewa mu huta lafiya.
Kura maza giwa maza. Kura maza giwa maza. Yarima, Yarima. Ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima,